Da yawa rikewa Abuja ne. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana mai amfani. Tambaya ita ce, shin ya halatta shan rubutu da kuma amfani da laya da kuma amfani da magani na Hausa irin su ƙaiƙayi kuma kan kaikayi kuma kan mashiƙiya da katsari? Ina ta wasu katsari, ina cikin damuwa. Wannan ya tambaya da yawa, lokaci ya ja, amma a taƙaice, duk wani magani na gargajiya, in dai ba dalili ne na shari'a shi ba za a amfani da wannan ba, kamar jini, shan jini da sauransu, ya halatta. Irin wannan daga irin wannan su kamar ya yi tasowa da sauransu da me ba za su salama yana yin irin wannan abubuwa. Babu lokaci da za mu kawo abin da, amma tambaya da ya yi shi wanda ake yin sa don neman albarka shine kamar laya ko da shan rubutu. Ita laya mutanen jahiliya suna yin ta tun zuwa musulunci. Da manzon Allah ya zo sai aka hana yin laya, har manzon Allah kuma ga Allah bai ce a yi laya ba. Daga baya sai aka zo ana yin laya da Alkur'ani, ba irin wanda su jahiliya suke yi ba. To anan sai wasu malamai suke ganin cewa a'a, tunda annabi da ya gama ai ya hana tofi ne, ya hana laya, sai zai ce a'a, ba laifi a yi tofi in dai ba shirka ba ne ba, amma bai zo ya ce ba laifi a yi laya ba. Sai to tunda haka ne za su a banda laya, sai ganin kan cewa laya ma ba za a yi ba. Wasu ganin a'a, ai ita laya wancan mutum yayi wancan abubuwa ne da suke sawa na shirku, wannan ko ayoyin Allah ne. To kan ayoyin Allah ne ba komai. Ma'ana idan laya wato Alkur'ani ne ko wata addu'a ce ko wani roƙon Allah ne sananne ba tare da an haɗa shi da wani abu ba, wasu ahlul ilimi suna cewa ba komai, wasu na cewa a'a, ga baki ɗaya kada a yi, tunda dai annabi bai togace laya da Alkur'ani ba. Wannan shine magana a taƙaice. Shi kuma shan rubutu daman daga baya ne da ana yin tofi, wasu na yin rubutu suna sha, kamar yadda aka rawaito a wajen Hassan al-Basri da wasu sauran malamai wanda suna ganin babu laifi a yin wannan, wanda Imam Suyuti a cikin Al-Itqan a cikin Khasa'isul Qur'an yayi bayani mai gamsarwa. Haka nan ma Zarkashi a cikin Al-Burhan a cikin Khasa'isul Qur'an shi ma ya kawo irin yadda malamai suke amfani da rubuta ta ayata Al-Qur'ani don neman albarka kuma suna samun waraka. Ina roƙon addu'a ga ta ɗalibai a taimaka min, Allah ya biya maka, Allah ya biya maka bukatu, to Allah ya taimake ka, Allah ya biya bukatu. To ai haƙuri ko? To ina san mutane kada to ga to za mu ta ƙarshe. Malam Allah ya malam tambaya ita ce, mutum ne yake yin caca, to sai Allah ya ganar da shi gaskiya ya daina, to sai ya zama kafin ya daina yin ya daina kafin ya daina din ya ci kuɗin caca da yawa, har ya sai abubuwan amfani da kuɗin cacar, kuma har yanzu yana amfani da abubuwan da ya siya kusan shekara ɗaya ya daina yin cacar. To shi ya yake tambaya, ya hukuncin da ya yi? Hukunci ko shine a ya ta neman gafarar Allah, kuma ya yawaita yin sadaka da alherai akan Allah ya gafarta masa. An gane ko? Wannan shine, ba za a ce yadda abin da ya mallaka kuma ya je ya zubar da shi ba. A annabi sallama idan mutane suka musulunta sun irin wannan kuɗaɗen baya ciya da su, su yi kaza, su yi kaza. An gane ko? Sai dai ya ci neman gafarar Allah kuma ya abin da babu. Mun taɓa samun malamai da suke magana akan sharaɗan tuba sun ce abin a'a, in haƙƙin wani ne aka ce ka mai masa, amma irin wannan wanda ta sai wata ran an ci ko wata ran ka ci wani, ai sai dai kawai ta istighfari. An gane ko? Allah ya gane da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.